Hadisai na Sahih Bukhari. So amma yau wani kawai sai ya ɗauko wani hadisin sai ya ce ai ga wani hadisi mai an ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali wannan fa ana magana tun bayan wafatin Imam Bukhari da 'yan shekaru. Al-Imam Al-Khattabi da ya rasu shekara ta 388 ya zauna ya fassara hadisan Bukhari. Amma a ciki bai ga cin mutunci ba. An tawo baya irin su An-Nawawi sun karanta littafan nan ba su ga cin mutunci ba. Irin su Ibn Mulakkin sun zo sun yi sharhi ba su gani ba. Irin su Al-Aini, irin su Ibn Hajar, duk waɗannan littafai sun yi sharhin hadisai daki daki tun daga farko har ƙarshe, amma babu wani abu na cin mutunci, babu wani abu na aibantawa. Ta nan za ka gano cewa aibantawa ɗin me ta faru ne daga su kwakwalen mutane, kirkira ne da kage. Shi yasa duk sanda wani ya ce ga wani cin mutunci a san Bukhari, aka zaunar da shi aka ce nuna wajen, zaka ga ba zai iya nunawa ba, saboda ba zai taɓa yiwa abin da babu shi mutum ba zai samar da shi ba. Abin da yake da akwai shi ne mutum mai zai iya nunawa. Amma duk wani muguwar fassara da gurguwar fahimta da mutum zai yi wani hadisi, to na za ka samu daga kwakwalwarsa ne. Amma kana ɗauko hadisi dalla dalla, filla filla, malamai sun yi bayani a kai. Wani hadisin ma za ka ga yana nuna girma da mutunci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka kenan ta fuskar sharhin waɗannan littattafan, sai mu ce sharhin waɗannan littattafan ba baƙo ba ne ba, ba abu ne wanda yake sabo ba, abu ne wanda shekara aru aru malamai sun fassara hadisan, ana karantawa, ana ganewa, kuma ana sake yin imani da cewa waɗannan hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta huɗu a gurguje shine, wataƙila wani ya ce ai so su waɗannan littattafan mu ai ba mu san su ba sai daga baya-baya, tunda mu na a matsayin mu na 'yan Afirka ko waɗannan malaman kuma gaba ɗaya malamai da suka rayu wasu a yankin mai Larabawa suke. Amma wannan magana shi ma idan mutum ya faɗa ne zamanto ya yi ne bisa rashin sani. Domin ko waɗannan littattafan da ake karantawa na hadisi littattafai ne waɗanda zuwansu waɗannan ƙasashen namu ya haura shekara 1000. Kuma iyaye da kakanni suna ajiye waɗannan littattafai suna karanta su. Domin idan ka ɗauko wannan littafi na Sahih Bukhari, malamai musamman malaman Afirka suna wasu daga cikinsu suna fifita Sahih Muslim akan Sahih Bukhari. Ai sa muna fahimta. Ta wani ɓangare suke fifitawa? Ta fuskar tsari da salon yadda kowanne ya jera littafinsa, suna ganin kamar me al'imamu Muslim ya ɗara al'imamu Bukhari. Amma ba ta fuskar mai inganci ba. In ta fuskar inganci ne babu wani littafi kamar littafi na Sahih al'imamu Bukhari. Amma ta fuskar tsari wasu malamai suke ganin haka, cewa Muslim gaba yake da al'imamu Bukhari, wanda shi ma kuma ra'ayi ne wanda yake marjuhi, ba ra'ayi ne wanda yake rajihi ba. So wanda ya sa wasu daga cikin malamai da ɗalibai suke ganin kamar ma Sahih Muslim ya riga zuwa Afirka akan littafi na Sahih Bukhari, wanda wannan shi ma yana ɗaya daga cikin kusakurai da ɗalibai suke faɗawa. Domin ko littafi na Sahih Bukhari sai da ya fara shigowa nahiyar Afirka kafin littafi na Sahih Muslim ya zo wannan nahiya ta Afirka. Allah ya sa muna gane. Malaman tarihi da suke rubutu dangane da yaɗo waɗannan littattafan a ƙasashe sun yi bayani akan cewa wanda ya fara kawo Sahih Bukhari wannan yanki na Afirka shine Abul Hasan al-Qabisi at-Tunisi. Sunansa shine Ali ibn Muhammad ibn Khalaf al-Ma'afiri, wanda ya rasu shekara ta 403 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi tafiya, ya yi takakkiya zuwa aikin hajji. Aikin hajji a shekara ta 352 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je aikin hajji, a wannan lokaci ne ya rawaito Sahih Bukhari, domin ya haɗu da manyan malamai irin su Hamza ibn Muhammad al-Kinani, irin su Al-Qadi at-Tustari, irin su Abi Zaid al-Marwazi.
Wanda wannan Abu Zaid al-Marwazi ɗin ɗaya ne daga cikin waɗanda suka rawaito Sahih Bukhari daga al-Imam al-Farabri. Ai mun yi magana akan al-Farabri ko? Babban ɗalibin al-Imam al-Bukhari, wanda muka kawo ɗalibansa guda bakwai waɗanda suka rawaito Sahih Bukhari daga wajensa. To daga cikin waɗannan ɗalibai akwai Abu Zaid al-Marwazi. To shi wanda Abu Zaid al-Marwazi, al-Imam al-Qabisi da ya je aikin hajji sun haɗu da shi. Da suka haɗu da shi a nan ya rawaito Sahih Bukhari daga wajensa. Kuma ya ɗauko Sahih Bukhari ya kawo shi zuwa wannan nahiya ta Afirka, ya kawo shi wannan ƙasa ta Tunis. Ayan san Tunisia ko? A wannan shekara ce ta 352. Imam al-Bukhari mun faɗa cewa ya rasu a shekara ta 256. Kaga shekarar al-Imam al-Bukhari ko shekara 100 bai yi a kabari ba, littafin sai zo wannan nahiya ta mu. Ya zamanto ɗalibai da malamai suna ɗauka, suna ɗauka, suna karantawa. Shi yasa ma al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu a shekara ta 544, da littafi na Ashifa, ya faɗa a cikin littafin sa na Mashariqul Anwar ala Sihahil Athar. A cikin wannan littafi a juz'i na 1 shafi na 9 sai yake magana akan hanyar da Sahih Bukhari izo gare mu. Sai yake cewa waɗannan littafi na al-Imam al-Bukhari, ya ce wa lam yasil ilaina min ghairi hadaini at-tariqaini wala dakhala al-Maghrib wal Andalus illa anhuma ala kathrati ruwat al-Bukhari anhu. Yake cewa Sahih Bukhari yake cewa Sahih Bukhari ya zo wajenmu ne ta hanyar Annasafi, wanda muka yi magana a kansa ɗazu, wanda ya rasu 295. Ko hanya ta biyu ta hanyar Alfarabri, ɗaya daga cikin ɗalibai na Al-Imam Bukhari, wanda ya rasu shekara ta 320 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to waɗannan malamai guda biyu cikin ɗaliban Al-Imam Bukhari, ta hanyar su ne wannan littafi na Sahih Bukhari ya zo nahiyar Afirka, ya zamanto ya shigo Maghrib. Idan suka ce Maghrib a wannan lokaci, duk yanki na su Tunisia, na su Algeria, dai na cikin mai Al-Maghrib al-Arabi. An fahimta? Idan aka ce Andalus, ana nufin mai yankin Spain kenan yanzu. To ta hanyar waɗannan malamai guda biyu Sahih Bukhari ya zamanto ya shigo nahiya ta Afirka. Daga cikin abin da yake gwada kulawar malaman Afirka da wannan littafi na Sahih na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ta kai ga hatta manyan kwamandodi da khalifofi da aka yi na daulatul muwahhidin. Akwai ɗaya daga cikin dauloli da aka yi a daulolin musulunci da aka yi, akwai daulatul muwahhidin, an fahimta, irin su Yusuf Tashfin, wanda su ne jagorori na wannan daula ɗin. So su wannan gwamnati ko shugabanni ko halifofi da aka yi na wannan daula ta al-muwahhidin, ya zamanto da dama daga cikin su ma sun haddace Sahih Bukhari saboda tasirin wannan littafi. Ta kai ga ko yaƙi za a fita, ana karanta Sahih Bukhari saboda neman albarka, saboda neman sa'a, saboda neman nasara, sai an tsaya an karanta shi daga farkonsa har ƙarshensa. Haka nan idan wani abu ne ya taso, ko rashin lafiya ko wani abu a nahiyar Afirka, sai an karanta Sahih Bukhari saboda mutum ma ya samu sauƙi. Wannan yake gwada yanayin yadda mai wannan littafi yake da tasiri a wajen malaman mu a wancan lokaci. Ya zama to kowane littafi, kai a gidan ma da ba za a iya karanta shi ba, in aka ce ga bugu mai kyau an samu na Sahih Bukhari, ma ɗaliban ilimi da wannan ba ɗaliban ilimi ba, mutum kawai sai ya siya ya ɓoye shi, ya adana shi a gidansa saboda mahimmancinsa a wajen mutane a wancan lokaci. So wannan yana gwada mana girma da matsayi na shi wannan littafi na Sahih na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda mahimmancin sa yasa malamai na Afirka ya zamanto sun yi sharhinsa a gurare daban-daban. In ka ɗauko malaman da suke sharhinsa, za ka samu a ɓangaren Jazair, za ka samu malamai da dama sun yi sharhin wannan littafin wanda suna cikin yanki na Jazair.
Kamar irin su al-Imam Ibn Battal. Idan kuna duba sharhi na Bukhari, za ku ji ana cewa Ibn Battal ya ce, ko Fathul Bari kake karantawa, za ka ji Ibn Hajar yana cewa mai kala Ibn Battal, Ibn Battal ya ce. Wannan Ibn Battal din na Afirka ne, ya rasu shekara ta 449 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan zaka ga irin sharhin da al-Imam Muhammad bin Yusuf As-Sunusi yayi na Sahih Bukhari, wanda ya rasu shekara ta 895 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka da in ka koma yankin Tunisia, nan ma za ka ga irin gudunmawa da malamai suka bayar wajen fassara wannan littafi, kamar irin su An-Nazarul Fasih inda Madayiq al-Anzari fil Jami' as-Sahih na Ibn Ashur, wanda ya rasu 1394 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka je yanki na Morocco, shine a Maghrib kenan, in ka je Morocco nan ma za ka ga malamai da dama da suke sharhi na wannan littafi, irin su Abul Qasim Ahmad ibn Wahb at-Tamimi, wanda ya rasu shekara ta 540, irin su Abul Asbagh Isa ibn Sahal, wanda ya rasu 486 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, da makamantansu cikin malamai masu yawan gaske da suke sharhi na wannan littafi. Haka ne idan ka dawo Murtaniya, nan ma za ka ga irin yadda malamai suka ba da gudunmawa wajen sharhi na shi wannan littafi, kamar Imam Shankiti ya yi sharhi na wannan littafi, wato Muhammad al-Khadir ibn Said Abdullah ibn Ahmad al-Shankiti, wanda ya shekara ta 1354 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ka je Libya haka za ka samu, hatta nan ƙasar tamu Nigeria, in kana bibiya yanayin yadda malamai suka karanta waɗannan littattafai, suka yi ta'aliki, suka yi shari'a akan su, bayani ne mai yawa. Akwai wanda duk kowa idan an faɗe shi ɗaliban ilimi suna jin labarinsa, shi na Sheikh Abdullahi Thika. Abdullahi Thika wanda yake masani ne na hadisi, waɗannan littattafai kutubu sitta ya haddace su, zama yake ya zauna ya fassara su daki daki, tiryan tiryan, haka yake yi. Kuma idan ka je yanzu gidan Sheikh Muhammad Nasir Kabara, aka gaya maka tarihin shekarun da ake karanta wannan littafi na Sahih Bukhari, kusan za ka samu magana ake sama da shekara 50 ana karanta wannan littafi, kuma duk shekara sai an yi sauka. Za a karanta shi daga farko zuwa ƙarshe. Waɗanda suke karantawa a yanzu irin su a Alƙali Zaruk, irin su a waye ke ja masa baki yanzu na Profesa Matubuli, tun suna 'yan ƙanana ƙanana ba Nasir Kabara ike fassara wannan littafi suna ji, har ya zamanto sun zo sun gaje shi suna karantawa. Idan ka je duk sati akwai ranar da sai an karanta waɗannan littattafai. Haka idan ka ɗauko a ɗaya daga cikin manyan malaman iyayenmu, Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, shi ba ya karantar da waɗannan littattafai, amma an ji wani abu na cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi ba a ji ba. So duk wanda yana gwada mana cewa wannan abubuwa da a yanzu ake ɗauko su ake raba waɗannan hadisai da waɗannan manyan malamai suka sadaukar da rayuwarsu wajen tattarawa, babu shakka a cikinsu babu wani abu na muzantawa, babu wani abu na aibantawa, babu wani abu na cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasali za ka samu daudar wannan tunanin tana samuwa ne daga su masu yunƙuri na aibata waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misalai suna nan da yawa a karatuttuka da lakcoci an yi bayani da dama akan irin waɗannan matsaloli. Ba laifi in tuna mana ɗaya daga cikin misalai. Kowa ya san irin hadisan da aka dinga ɗaukowa a shekarun baya, ana ganin cewa a wannan ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Safiya. Auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Safiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya an kamo Safiya a matsayin fursunan yaƙi. Da aka kama ta a matsayinta na ƴar sarki gimbiya. Shikenan bawa cikin Ibn Dihya al-Kalbi ya je ya ɗauke ta a cikin bayi. Sahabbai sun zo sun ga manzo Allah, suka ce ya manzon Allah, Safiya fa mace ce mai kima, mace ce mai daraja, mace ce mai alfarma. Yanzu a ce tana ƴar sarki gimbiya guda, a ce Dihya shine wanda zai ɗauke ta.
Da Allah mu dan yi imagine din abu. Wacce take yar sarki, ba fa ce aka sai na baka ya ɗauke ta ba, ba ce aka sai na Ali ya ɗauke ta ba, ba ce aka sai na Umar ya ɗauke ta ko sai na Usman ya ɗauke ta ba, domin duka waɗannan su ne waɗanda a sahabbai babu kamar su, wanda idan ta aure su zai zamanto wani matsayi ne da ita na daban. Domin ko manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗauki wacce ta fita ma ya aura a ɗaya daga cikin su, ita ce na Fatima, Allah ya kara mata yadda. Kaga idan yau za a ɗauki Safiya a bayan da ita ga Sayyidina Ali, kaga an girmama ta. Kama sai aka ce ga shi Dihiya ne ya ɗauke ta. Da aka gaya manzo Allah sallama, sai manzo Allah ya ce ku je ku gaya masa ya ajiye ta ya nemi wata baiwa ba ita ba. Manzo Allah sallama sai ya same ta, ya ce idan kina so na ƴan taki, madadin ƴan takin da zan yi shine mai sadakinta, domin ƴantawa ana yin sa ne mai bi'iwan da wani abu wanda yake mai exchange ne, ko dai mai ya zamanto bawa idan an kama shi ana da iko a kashe shi, Allah ya ba da wannan zaɓi. Ana da iko mai a ya fanshi kansa, haka ne ko? Allah ya ba da wannan mai damar. Haka nan ana da iko a yi musaya da shi, duk wannan an faɗe su. Sannan sallama ya ce to shikenan, ke yanzu idan kina so zan ƴanta ki kuma ki zamanto matata. Masala ya girmama ta ko bai girmama ta ba? Ya girmama mata, ya girmama ta ƙarshen girmamawa, domin da yanzu ba ta cikin ummatul mu'minin. Mazala ya ƴanta ta kuma ta yadda. A ruwaya ta Ibn Hibban, manzala ya ce idan kina so na ƴanta ki na aure ki, in kuma kina so na ƴanta ki, ki tafi gidanku. Haka Ibn Hibban ya rawaito. Ta ce manzala na yadda ka ƴanta ni kuma na zamto matarka. Kaga wannan yana gwada me kimar da annabi ya bata. Amma kawai wani ɗan tasha yanzu sai ya tashi sai ya ce ai manzon Allah da ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi da ya ce annan nabi sallama a'taqaha wa ja'ala itqaha sadaqaha, annabi ya yanta ta ya sanya ladan yantawa shine sadakinta. Sai ya ce ai manzon Allah ya yi mata fyaɗe, wal yazu billahi. To wannan daga ina ta fito? A hadisin ne? Ba a hadisin ba ne, a wajen sharhin ne? Ba a sharhin ba ne. Daga ina ne da kulo musu? So duk irin waɗannan hadisan da yanzu zaka ga wannan ya kamo nan, wannan ya kamo nan, wannan ya kamo nan, zaka samu in zuwa kai ka karanta hadisin zaka ga ka karanta, ka nanata, ka maimaita, an biya kaji, amma baka hango wani abu na me ta cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa suke waɗannan uslubi na cusa irin wannan tunani a cikin hadisan alhali babu shi? Shi da saboda su kaɗe mutane daga waɗannan littattafan, su cire mana amintar da muka yi da waɗannan littattafan namu a matsayin madogara, a matsayin su ne sos ɗin da muke komawa wajen fahimta addininmu, sai zamanto sun sa mana shakku da kokonto a kai. Alhali kamar yadda yanzu na faɗa, littattafan nan shekara abu abu ake karanta su. In ka samu wani daga cikinsu ka ce hadisi kaza Bukhari ya rawaito, wallahi ba shi da tabbas in dai ba duba ba. Me yasa? Saboda bai taɓa zama a tsawon shekarunsa daga farko zuwa ƙarshe ya karanta Bukharin ba. Amma ya je ya samo wani wanda yake mulhidi ne, wani wanda yake kafiri ne, wani wanda yake arne ne, wani wanda yake baƙin musulunci ne cikin almustashriqun. Sun je sun zauna an biya su kuɗin banza, sun je sun zakulo wasu daga cikin hadisai, sun musu fassara yadda suka ga dama, sun zo sun yi rubutu sun yada. Shi kuma ya ɗauko wannan iya wannan shi ne kaɗai iya abin da ya karanta. Da za ka mika masa Bukhari ka ce buɗo min wajen, wallahi wani ba zai iya buɗo maka ba. Alhali ga malaman da su sun karanta so ɗari kaza, wani malamin ya karanta amma bai ga wajen ba. Domin ai daga cikin hanyoyin da ake gano kuskure shine mai maimaita abu. In yau na karanta, wataƙila idan ban gane ba gobe zan gane, in gobe ban gane ba jibi zan gane. Yawan karanta abu yana gano mutum ya fahimci cewa akwai kuskure a ciki mai ko babu.
Amma an karanta, an nanata, an maimaita, an yi ba ɗaya ba biyu ba, sau 100, sau 700, amma ba a gano ba. Wani wanda shi ko sau ɗaya bai karanta ba sai ya ce da kai a'a, akwai matsala, akwai kuskure a ciki. Da haka a taƙaice mu musulmi wajibi mu sani cewa waɗannan littattafai littattafai ne waɗanda suke da ƙima, suke da daraja, littattafai ne waɗanda iyaye da kakanni aka gaje su, aka san ƙimarsu, kuma littattafai ne wanda idan mutum ya sake aka raba shi da su, ba shi da wani littattafai da zai koyi addini bayan su. Sai zamanto an ɗauke abin da yake mai tsada ne, an baka da fanko. Jahili ya ruɗe ka da abin da yake mai babu shi domin ya kawar da kai da kan ainihin addini na gaskiya. Allah ya ji kan wani malami cikin malaman Magrib, ba dan ya mutu ba. A wani debate da aka yi a tasha ta Al Jazeera, aka kawo cikin irin waɗannan masu wannan tunanin. Ban san addini ba, wai tinkiya uwar timɓele, baki san gari ba ke ce a gaba. Aka kawo